To Kabiru, ka san a baya mutane sun ta korafi cewa Tinubu yana yawo ƙasa ƙasa. To wannan abotar ko yanzu ta yi mana rana, mun gode wa China. Kuma lalle muna kira ga 'yan Najeriya, in dai an ga kayan China a saya. Mu yanzu duniyar nan China ce abokiyarmu, da China da France muna jinjina musu. Mu dawo nan gida, Kabiru. Wannan shugaban ƙasa Tchiani na Nijar. Cali, Allah ya saka mata da alkhairi. Allah na tuba, duk wannan ita ya mu wannan musu na duniya. Allah na tuba, he mun gode masa mun mar addu'a ba. Cali, Allah ya ma albarka, Allah ya gama mulkin kala.
Amma kar ka manta, ko kura ta rufe idanu tana gani da zuciya, Alhaji Garba.
Kura ta gama rufe idan ta buɗa man gatara ne a hannun mu, so muke kawai mu ido biyu da ita. In ta ma rufe, in ta buɗe, zabga mata gatari rami, uban kowa ya huta. Idan me ake da kura? Ai ana yi kawai, Kabiru, siyasa Najeriya sai Tinubu.
To al'ummar jihar Kano sun ce a ga mai girma Sanata Barau, tun da ya amince da buƙatar su na fitowa takarar gwamna. Ranar zaɓe ba sa buƙatar rangadi, aikace aikacen raya ƙasa da halin sa na tausayi da kirki ya isa su jefa ƙuri'a ba tare da sai ya zo an gana ba.
Allah sarki, Kanawa yan halak, sannan Kanawa yan halak. Kaji ko kaji halacci ko?
Ni ma ne mamaki, Alhaji Garba.
Eh, kaji bambancin Hausa Fulani kenan da sauran mutane. Allah ya saka muku da alkhairi. To Barau, kai kaji, sai ka matsa kunzugunka ka ƙara aikin raya ƙasa. Daman kana yi. Sun ce ba sai ka zo ba, aikin raya ƙasa isa su nuna ƴaƴansu a ce kai Bala ka ga kwalbatu Barau ne, kai Isa ka ga titi Barau ne, kai Ibrahim ka ga makaranta Barau ne, kai Ado ka kallaci sola Barau ne. Ga su nan, wanda da yake karatu Barau ne.
Ai kuma kai ya kankance rafali ya busa mai usafa a mai fanareti.
Ya Allah ne rafalin kowa, in dai busa ba ta Allah ba ce, uban ko ama ya raraka shi ba mai. Ya Allah ne in ya busa ya mace to a kai wani abin ne lokaci ya yi, amma Kabiru, wace busa za mu ji tsoro?
Za ku ji cewa kishin shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu wajen yi wa matsalolin al'umma niƙan laushi da lallashin 'yan ƙasa duk lokacin da aka samu jana ta ƙirƙir. Garba Kore ya ce abin a yaba ne wannan tsari ƙwarai da gaske, wanda ya ba da misalin tumɓuke yajin aikin likitoci masu cin mutuncin cuta, wanda a cewarsa shugaban ƙasar ya ba da umarni ya ce a gaggauta ka a sake.
To abokin aiki, kaga shugaban ƙasa kalmomin da ya fito ya yi akan ma'aikata, musamman ma'aikatan lafiya, ya ce a gaggauta warware matsalar su ba don komai ba saboda mutane ne wadda kullum ba dare ba rana suke wa al'umma aiki, suke ba da gudunmawar da ya kamata. To akwai buƙatar mu jinjina shugaban ƙasa akan irin wannan, saboda shi yajin aikin nan ba wani zafi yayi ba, amma kaga ya ce a maza a gaggauta a biya musu bukatunsu da suke buƙata wanda suka riga suka koka kuma aka san su. Gashi nan ministan lafiya ya fito ya tabbatar da cewa yanzu yanzu a warware matsalolin likitoci da ma'aikata na ɓangaren lafiya akan halin da suka koka na rayuwarsu.
Wato ƙaramin ministan lafiya da ta Isaac Salaku kenan.
Yawwa, to aka ga furuci ne mai kyau wannan, ko muna jinjina wa fadar shugaban kasa, muna godiya ta musamman ga fadar shugaban kasa wajen duba matsalolin likitoci da warware matsalolin likitoci a wannan kasa mai albarka.
Amma Alhaji Garba, kar ka manta, idan kura ta dariya ta ga abin da mutum bai gani ba, watakila ya ji furucin 'yan Najeriya cewa a bakin ƙuri'a ku ne.
Ko ma menene dai, ai shi ya ce a warware matsaloli. Magana ƙuri'a wani abu ne da kake ta magana kullum, tana kan hanya, amma dai aikin mutum shi ke tabbatar da nasararsa. Mu mun gode Allah, mu kuma yanzu a nan
Kana kallon da kyakkyawan niyya domin sauke nauyi kuke ko dan neman a sake zaɓen ku?
Mu yanzu maganar ƙuri'a a Najeriya, ai mun gama haɗa ƙuri'ar mu, mun gama tattara ƙuri'ar mu, saboda lokaci yayi da mutane suka gane gaskiya, APC ce jam'iyya, APC ce gaskiya, kuma ita suke yi, ita suke shigowa. To ba buƙatar ma mu tsaya muna wani kare kanmu, ƙuri'a tamu ce ta Najeriya, tamu ce.
Alhaji Garba, kada fa ka manta, ruwan sama baya iya cika rijiya komai yawansa.
A balla mara hanya a gani mana ya dinga kwarara. Rijiyar ma guda nawa take a gun ruwan sama? Ai kaga duk abin da aka ce a yau lokacinsa ya zo, to dole ka kauce masa ka bar shi da zamaninsa. Allah shi ne zamani.
Na ga da alama wannan yawan da shiga da ake yi kullun jam'iyya, kar ka manta manyan nake shiga ba masu zaɓe ba fa.
Haka gaya maka kai, haka kake gani. Ai mu kaga dan sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi ko?
A ba lalle ba, na Garba.
Ya fi, mu mun san yawa wani abu ne, gayya wata aba ce, muna ganin girmanta saboda taruwa za a ce a ƙirga ɗaya, biyu, har kan dubu, har kan miliyan. To mu abin da muke sha'awa, gwamnoni da suke shigowa cikin mu, shi yake nuna cewa jam'iyyar APC ita za a yi a Najeriya. Ai wasu ma da
To da yake ma kana magana gwamna a nan, shugaban APC na ƙasa, ɗan mutanen Jos, Nentawe.
Nentawe je ya yi karɓa.
Ya cika baki kuma ya sha alwashin kawar da kowane irin motsin PDP a doron ƙasa. Ya faɗa haka ne a jihar Bayelsa lokacin da yake karɓar gwamnan da ya koma APC.
Ai na farko dai muna wa Nentawe muna taya Nentawe muna taya jam'iyyar APC muna a Najeriya don samun ƙarin gwamnoni na Bayelsa, wadda a jiya Mai girma shugaban jam'iyya Nentawe ya karɓa, kuma Nentawe ai ba buƙatar cika baki ma a gurinsa, ai ya gama da PDP, ai ya gama da ita. Zancen ma ya ce sai ya ga bayan ta wani abu ne ma da an riga an kare shi, ai an
Amma Alhaji Garba, 'yan ƙasa na kallon wannan kamar tafiya ce ta akuya da kura kuke yi.
Ko ma ta mai ce, mu dai abin da muka ce democracy, democracy kuma ya halatta kirkin ka isa a dawo gurinka. Ko a nan Kano da Barau ta karɓa, ai aniyarsa da kyakkyawan halinsa. Kaga Najeriya fa guda ɗaya ce, ƙasa ɗaya ce, uwan mu ɗaya uban mu ɗaya. Duk jam'iyyar da kaga za ta gyara maka ƙasar ka, kai ɗan kishin ƙasa, to ka shiga cikin wannan jam'iyya.
Alhaji Garba, tambaye ka.
Ka tambaye ni mana.
Me yasa duk girman talatala in dare sai an kai shi gida?
Irin hankalinsa ne haka. Talatala ba haka Allah ya yi shi ba, kaza ta fi shi dabara, sai ya gama girmansa ya faɗa gona, sai an nemo shi da daddare, shi in dare ma baya gani ko?
To abin da ke bada mamaki, ana gasa nama da wuta amma wuta ita bata cin naman. Kada fa wannan yawan na ruɗe wa dare ku, Alhaji Garba.
Ai daman ba ce aka yi wuta ta cinye nama ba, ce aka yi ta gasa shi yi daɗi. Ta mai da da ruwa ta mai da maiƙo. Ka gani, ai ba buƙatar a in ta kona shi, to me za a ci kenan? Ai wuta ta iya gasa nama kuwa, wuta ta iya gasa nama. Mu abin da muke magana, Kabiru, idan kana yi kana, in ba ka yi ba ni guri, in ji maza.
Amma kar ka manta, ko kura ta rufe idanu tana gani da zuciya. Alhaji Garba, 'yan Najeriya suna ganin canjin shekan nan da ake yi dan biyan buƙata ne.
Kura ta gama rufe idan ta, mu da man gatura ne a hannun mu, so muke kawai mu ido biyu da ita. In ta ma rufe, in ta buɗe, zabga mata gatar rami, uban kowa ya huta. Idan me ake da kura? Ai ana yi kawai, Kabiru, siyasa Najeriya sai Tinubu kuma.
Wai a yanzu a wannan yanayin da ake tafiyar lankwan ɗin nan, kai kana jin za ku sake komawa kan mulki?
To ai mu mun gama cin zaɓe. In dai zaɓe na constitution ne da dimokuraɗiyya ta halatta, constitution ya halatta, ai mun gama cin zaɓe a Najeriya.
Me kuka taka, me kuka yi shiri, me za ku yi?
Komai gabarka da Tinubu, duk yayyaka da Tinubu, wallahi mun gama cin zaɓe a Najeriya da ikon Allah. Tinubu da sabon shugaba. Me za ka yi mana kuma? Me za ka yi? Gwamnoni, muna gode muku da kuka gane gaskiya. To amma
Ta tabbata dama an ce zara idanu kuke gwamnonin nan, ko dai su bi ku ko kwana su kuɗin su.
To daga yau mun rufe idan su daina shigowa, mun rufe idon mu. An gaya maka da zara ido ake cin kasuwa? Zara ido da gashin baki shi ke kawo kasuwa? Ai sai ka yi fara'a, ka shimfiɗa tabarma, ka ba da tuwo, sannan ka yi kalami, sai a ce sayan min da wannan kayan. Ai kaga Da Allah sai ka mutu ya ma hisabi, Kabiru.
Na'am.
Ai muna yi ne, muna yi, muna yi kamar iya ƙarfin mu, muna yi ba ma fasawa. Wannan shikenci na duniya gashi nan kala kala, Allah zai mana maganin sa, Kabiru.
Shi yau ma dai ƙasa Amurka za mu yi sansani, in dai biza tana nan zanzan, ba matsala a tare da ita.
Ko mu hau gajimare mu je, ai na shirya.
Yanzu haka dai ƙasar China ta gargaɗi ƙasar Amurka, ta ce idan tana cin ƙasa ta kiyaye ta shuri, saboda haka ta kiyaye kai wa Najeriya farmaki.
Wato Kabiru, ka san a baya mutane sun ta korafi cewa Tinubu yana yawo ƙasa ƙasa. To wannan abotar ko yanzu ta yi mana rana, mun gode wa China. Kuma lalle muna kira ga 'yan Najeriya, in dai an ga kayan China a saya. Mu yanzu duniyar nan China ce abokiyarmu, da China da France muna jinjina musu. Abin da ya faru, mu dawo nan gida, Kabiru. Wannan shugaban ƙasa Charlie na Nijar. Charlie, Allah ya saka mata da alkhairi.
A ni shi ko me ya faɗa, me ya aikata?
Ai yayi kalma mai kyau, ranar naka sai naka, da wani yayi rubutu yace ranar
Wato yana abin nan naka naka ne, dan uwa rabin jiki, ko ya ci naman ka ba zai iya tauna kashin ba.
Uwa rabin jiki dole kanwan naki sannu Charlie, kafa ɗaya ce daman can ɗaya ce aka yaga ta. To
Ai na ji wani kuri da shugaban ƙasar yayi.
A muna jinjina ga
Wai ya ce duk wani makami da ƙasar Amurka ta harbo Najeriya kafin yadda kan Najeriya zai tare shi.
Allah na tuba, duk wannan ita ya mu wannan musu na duniya. Allah na tuba, he mun gode masa mamar addu'a ba. Shala Allah ya ma albarka, Allah ya gama mulkin ka lafiya.
Alhaji Garba, idan rana ta dariya a cikin dare, to a jira tauraron kuka fa.
To dariyar rana ita ce dariyar mu ne ai. Dariya ta rana ai bayan Allah na gari sai su ma su tafa. Kaka, idan ana kallon duniya da abin da yake ciki, to anan ake tuna Allah da girman Allah, saboda Allah ba wasa bane, annabin Allah masoyin mutane ne. Duk abin da zamu zo mu kewaya mu kewayo, to mu girmama masoyi. Ni dai na gode ya masoyan Najeriya, na gode musu. Kuma duk wanda yake ganin Najeriya kan wallasa ce, to ga mazaje nan sun ja daga. A kori maza, maza su kori maza. Mun gode wa Allah. Mu kuma muna gode wa ma shugaban ƙasarmu, domin an gama komai ma, hatta shi kansa shugaban ƙasar Amerikan wannan ɗan Rusulan ɗin ko ai koken ci, to ya fito ya gaya wa duniya cewa ya fasa yaƙi da Najeriya. Daman kulli ne a zo a haƙe mana gwalagwalai. Ƙarya kuke yi.
Ta Allah ba taku ba. Mun gode wa malaman Najeriya, muna ƙara gode wa malaman Najeriya. Sannan ku malamai, sannan ku, mun san
To Alhaji Garba, wanda ya ce yana son talaka amma yana tsoron bin hanyar labi da turbaya, me ake nufi a cikin rayuwa kenan?
Ai yanzu ba magana ake ta talaka ko shugaba, magana ake ta kwata kai, magana ake ta kwata yanci. Shi talaka in ba babansa ina zai zauna? Shi ne garin su. Ai garin da ba garin ku ba ne, garin da baka da gida, wannan garin ba garin ku ba ne, ko nan aka haife ka, Kabiru.
Shi ma shugaban hafsan hafsoshin tsaron Najeriya ya ce ba wani ta'addanci da ake akan kiristocin Najeriya, wannan matsala ce ta tsaro kuma za su yi maganin ta da ikon Allah.
Su kansu kiristocin Najeriya masu hankali muna yaba musu, muna ƙara gode musu, muna jinjina musu. To dai kun gane uwar mu ɗaya uban mu ɗaya tsakanin mu da ku. To gahi nan dai daman shikiyanci ne da aka dafa mana shi ta ƙarƙashin ƙasa. Duniya ta faɗa, majalisar Amerika ta faɗa, ko lokacin da ya fito takara shi wannan tsohon, ai sai da majalisar Amerika ta yi korafi ta ce yana ɗaukar kuɗaɗen ƙasar yana yakar ƙasashen duniya ta ƙarƙashin ƙasa. Har aka yi misali ma da Najeriya da wata ƙungiya ko? To yanzu ya ci mulki, ya duba ya ga tattalin arzikinsa ya karye, ba dala, ba naira, ba riyal, ba saifa ko? To Najeriya kuma mun tara gwalagwalai. Mutanen Najeriya, mu gode wa Allah, mu shigo ayyace mu, mu girmama shugabanninmu, ko kuma shugabanni ku taimaka wa talakawa mu. A zo a riƙe ƙasa, mu koma cikin hayyacin mu. Ga nan wata ƙasa tana so ta zo ta daka mana wawa saboda arzikin mu. A daina zaman talauci a Najeriya. Tinubu, buɗe ƙofa kowa ya
To Alhaji Garba, ai an ga za ku ba 'yan ƙasar da yunwa ta kashe su.
Kirarin yunwa ya ƙare, sai dai na ƙoshi da ikon Allah. Mun gode wa shugabannin ƙasar Nijar, mun gode wa shugabannin China, mun gode wa sauran shugabanni na duniya da suka ce da Amerika kifi na ganin ka mai jar koma. To ko ba komai dai a rai ta dakata. To mun
To yanzu haka Baba Ganduje ya zo jihar Kano zagaye-zagaye da gaishe-gaishe.
Ai shi tarbiyyarsa ce, ɗabi'arsa ce, halinsa ne. In ya bar gari da kwana 40 ko 30 ko 20, to duk da ya da sai ya ce to a ina aka mutu, a ina aka rayu.
Sarki Allah Sarki.
sarki. Zaga mu je mu godiya ina aka mutu, mu yi ta'aziyya. Ganduje na
Kaji inda ya fi mai tabaran walda.
Ya yi ƙoƙarin duniya ya tura yara ya ce ku zo ku yana ta'aziyya, mu girman mu ya shahara, mun wuce nan, ba mu je gun kabari ba. In ga mu a gun bar kabari, gun kawu ne ko kawu ne ko baba. To
Na baba, na baba, duniya almara.
Nan Ganduje ka yi nasara, muna gode wa Allah, muna gode maka Ganduje na gogo mai yawan ta'aziyya na gogo.
To al'ummar jihar Kano sun ce a ga mai girma Sanata Barau, tun da ya amince da buƙatar su na fitowa takarar gwamna. Ranar zaɓe ba sa buƙatar rangadi, aikace aikacen raya ƙasa da halin sa na tausayi da kirki ya isa su jefa ƙuri'a ba tare da sai ya zo an gana ba.
Allah sarki, Kanawa yan halak, sannan Kanawa yan halak. Kaji ko kaji halacci ko?
Ni ma ne mamaki, Alhaji Garba.
Eh, kaji bambancin Hausa Fulani kenan da sauran mutane. Ai kaji halacci, ai Kanawa kenan. Allah ya saka muku da alkhairi. To Barau, kai kaji, sai ka matsa kunzugunka ka ƙara aikin raya ƙasa. Daman kana yi. Sun ce ba sai ka zo ba, aikin raya ƙasa isa su nuna ƴaƴansu a ce kai Bala ka ga kwalabatu Barau ne, kai Isa ka ga titi Barau ne, kai Ibrahim ka ga makaranta Barau ne, kai Ado ka kallaci sola Barau ne. Ga su nan, wanda da yake karatu Barau ne.
Ai kuma kai ya kankance rafali ya busa mai usafa a mai fanareti.
Ya Allah ne rafalin kowa, in dai busa ba ta Allah bace, uban ko ama ya raraka shi ba komai. Ya Allah ne in ya busa ya mutu, to akai wani abin ne lokaci ya yi. Amma Kabiru, wace busa za mu ji tsoro?
Kai da baba, kai da baba, kuna da yan ƙwallo kenan.
Busa in dai irin ta Trump ce, ya ƙari busa sa da hancin banza da hura hancin banza da gashin banza. Tsoho mai kama da gwaggon biri can ga suka da ba dai garin mu ba, sai dai garin kakannin ka.
To da me za a rufe mana?
To mun gode Allah da malaman Najeriya, mun gode Allah da fastocin Najeriya, an yi ƙoƙari a wannan tsakani, an nuna kishin ƙasa, an haɗa kai, kuma mu ƙara haɗa kanmu har abada da mu da kiristoci, ba faɗa ba gaba. Allah mun gode maka da wannan rana mun ga.